Ka je can ka ci gaba da muguwar ɗabi'ar da ka saba. Ba ruwana da kai.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wannan wani babban munafiki ne a garin Daɗin Kowa, shi sunansa Ɗan Baro.
O sana'ar kenan?
Ashe a sama suke.
Ne masa magana ya ce ruwa ta sha.
Wato gulma ta ake ko?
Rufe mun baki, munafuka.
Kai!
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Na ji wannan. Ya labarin Rabi kuma? Tun ranar da muka yi magana har yanzu baka zo ka kawo min wani ƙarfin labari ba.
Haka ne malam, babu wata ƙwaƙwaran magana ne, shi saka jinin shiru.
Me kake so ka ce? Kana so ka ce tun ranar da muka yi magana har yanzu baka samu wani labarin da zaka zo ka kawo min ba? Yana nufin cewa baka yi abin da ya kamata kenan ba.
Allah taimaki malam. Na yi magana da shi za mu haɗu, amma ba mu haɗu da shi ba har lokaci ya zo ya ƙure.
Akwai wani wanda ya san cewa kun yi za ku haɗu ne da shi a wurin?
Na, babu wanda ya sani.
Kada ka kuskura ka bashi wata kafa da zai gane cewa kana tare da ni. Muddin ka yi haka, ka san kwanan zancen.
Shikenan malam, zan kiyaye.
Akwai matsalar da kake fuskanta?
Babu.
Kana iya tafiya, in ya so in akwai sauran zance na ji daga baya. Mudi!
Na'am malam.
Ina buƙatar ka samun ido akan Aminu AK don ban yadda da takunsa ba.
An gama malam. An gama.
Dakata Mudi! Mada! Ina da buƙatar a samun ido akan Aminu.
Wa kike ta kira ne tun ɗazu?
Samuel ne, amma ya ki daga.
To amma me yasa ba zai ɗaga wayanki ba? Why won't he pick your calls?
Kin san dama yana fushi da ni. Ke kuma kika jawo. You are the cause of it all.
Oh, mommy now. At least I've done something that can solve this problem. At least na yi wani abun da zai kashe wutan aiko. To yanzu mommy, a ina yake zama?
Ma an gaya miki me za ki iya yi? The deed has been done already. Kin ɓata komai.
Mommy, I just asked ne. Kawai na tambaye ne ina yake zama. Mommy, ki faɗa min mana ina yake zama.
A Rambo.
Kai. Dan girman Allah, ina ka je da duku-duku da safiyar Allah nan da hunturu? Ina ka je na neme ka na rasa?
Eh, na ga kana bacci mai daɗi ne, ni kuma bana so in tashe ka. Babu ne ya aikin ɗan dima, in je an so mai maganin sa. Aw, na je wajen mai maganin bayanan ne, shi ne ɗan ratsa ta wani waje ne. Shi ne wallahi ka ga na ɗan, ka gane dai ko?
Haba da Allah, kawai ka zo ka wani tashi ka ware da Allah kila. Ka ga da Allah, in zaka zo mu je mu karya, sai ka zo mu je mu karya da Allah.
Yes, who is that?
Room service.
Good morning, sir.
Morning.
Sir, ga tea.
No.
But, sir.
Get out. Thank you. Na ce ba.
Ki kwantar da hankalinki yarinya. In Allah ya da ba da jimawa ba komai zai daidaita. Ba jimawa zan turo da wakilaina don a gama magana. Kuma idan Allah ya sa aka yi auren nan, ke ina mai tabbatar miki da cewar ko matar ciyaman ba za ta bi ki jin daɗi ba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ke da kawai ki kwantar da hankalinki, baby na. Yanzu abin da za a yi ga wannan.
To shikenan. Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Yo ai ni ne alkhairin. Kuma addu'ar da kike mun amin. Domin ita kanta ai tuntuɓe ne da ɗungushi.
Gaskiya ne.
Yawwa, yanzu abin da za a yi, karɓi ki karɓi.
Duk wannan nawa ne?
Duk naki ne.
To na gode. Allah ya ƙara buɗe.
Ai na gaya miki cewa kaɗan kenan daga aikin Ayuba. Sannan kuma ga wannan. Ki ba umman tamu ta yi wani abu da su.
Har da inna ma?
A ƙwarai kuwa.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ciao!
In ga ɗan sa ido ko?
Malam Ayuba, idan ka gama ina son magana da kai.
Maganar uwar me zami?
Ba magana ce mai zafi ba. Idan dai ka ƙarasa ka zo ka ji.
Kin ga yanzu abin da za ki shiga gida. Ki ce ina gaida mutan gida.
To, za su ji.
Yawwa. Aha.
Wai kai dan Allah Malam Tsala, me gami na da kai ne?
Wallahi Malam Ayuba, sai alheri kawai. Ka san idan mutum ya damu da irin halin da kake ciki, ai masoyinka ne.
Ba wani masoyi, tsabul gulma ce. Malam Tsala, kana fa shiga hanci na da kudindine fa. Haka kwanaki fa kwata irin wannan fa.
Mai ɗaukar Malam Ayuba, Allah.
Na ce ba za a mai da wukar ba.
Tambaya ta ɗaya tak ba ƙari. Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah Malam Ayuba, menene haɗinka da wannan yarinya a gidan Kame?
Au. To auren ta zan yi inda abin da za ka yi.
Aure?
Ƙwarai ku, auren ta zan yi. Magulmaci, magulmata, makungwama masu zuwa lahira da masakin dambu.
Na ɗau nauyin alewar ɗaurin aure. Can! Ana yin gwarama a garin daɗin kowa.
What a pleasant surprise, Stephanie. You never cease to amaze me.
Thank you. Why not? Babu wani abin mamaki a ciki. And besides, why not?
Wai nuna miki hotel da na sauka?
Mommy ce ta faɗa min inda kake shine.
Ta saki dole kuma ki zo ki duba ni ko?
A'a, no. Babu wanda ya sa ni dole. I just came over myself.
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry.
What's funny?
I'm sorry. Let's go back to business. Stephanie, me ya kawo ki wurina?
Dama na zo ne na faɗa maka cewa.
Okay. Go on, go on. Ina jinki.
Dama na zo ne na faɗa maka cewa na canza ra'ayi. Na yadda zan aure ka. Samuel, you're funny.
Oh, I'm sorry. I'm sorry. Wasa kike ko?
No, da gaskiya nake, I'm serious.
Stand up.
What?
Stand up. Za ki aure ni?
Yes, I will.
Oh, thank you.
Malam Tsala, an iso?
Allah ya nufa, ga mun zo.
To, wannan ne yaron?
Eh, shi ne.
Kai yaro, ya sunanka?
Kallamu.
Musa Kallamu. In ce ko dai an ga canji ko, Malam Tsala?
Eh to, gaskiya tun da dai na cewa wato mai ɗakin nawa ta daina ajiya a gaban idansa. To shiru baka ji komai ba. Kuma alhamdulillahi ma daga waje ba sake kawo min ƙararsa ba.
To alhamdulillah. In ce dai ka bashi rubutun nan na farko da na baka, wanda na kulle maka a leda na baka, ka bashi?
Ƙwarai kuwa, ai da kaina ma na bashi.
Ai an gama. Ai tun da ya sha na farkon nan an samu makari. Ina Kallamu?
Gani.
Ina Kallamu? Ka shiga cikin gidan nan nawa. Ka ce Azumi ta baka rubutu a leda da na bata ajiya, sai ka fito da shi. Maza maza. Ka ji ko? Ka san shi yaro ai haƙuri ake da shi.
Gaskiya ne.
Wai in ji malam.
Wayo Allah, waye? Kai? Sai ka shigo mutane gida sakaka. To me malam ɗin ya ce?
Wai ya ba da ruwan rubutun nan.
Kaga, shiga ɗakin can. Yana nan daga gefe rubutun a leda ka ɗauka.
Baka gan shi ba ne na zo?
Na gan shi.
To.
Come in.
Mommy.
My son.
Good afternoon, ma.
Yes. Good morning. I mean, good afternoon. Please, ka shigo ka zauna. Come in.
But
No. Just forget about it. Ka samu waje ka zauna kawai, please.
Mommy, kin ga Samuel kin manta da ni ko?
Come on, keep quiet. Na san ki ne? Ki bar na yi magana da yaro na. Samuel, please. Ka zauna. Bari in je shagon nan na kusa da mu, kusa kusan nan. Let me get you a drink, please.
I can't believe what I'm seeing.
Hey. There's nothing to be surprised about. Just take a seat. Bari in samu ka drink, kaji? Ka je ka zauna, Samuel.
Ina Malam Talha?
Akarmakalla.
Ai bayan kammala 60 ɗina ta 10 kaf, wani Alaramma da yake garin daɗin kowa ba mai yawan almajirai na. Kuma ranka ta kaf almajirai na babu gagararre, babu kangararre, kuma babu burarre a cikinsu. Na ɗinke su, na haɗe su a waje ɗaya, kuma ni na san me nake a kansu.
Ca! Lalle malam ba dama ne kai.
An ana gada alƙur'ani mun gada gun iyaye.
Gaskiya.
Wa alaikum salam.
Gashi na karɓo.
Kash. Ya azumi za ta baka rubutu haka gayansa? Ai sirri daɗi ne da shi ai. Haba.
Malam, ai ba komai ai, a hakan ma sai mu tafi da shi, ba damuwa.
A saya shi ɗin yafi.
To.
Ai shi sirru yawwa. In gwa kai yaro saye rubutun nan. Saye shi a ciki. Ai shi sirru da ka gan shi musulunci ne ya zo da shi.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, duk mutumin da ba shi da sirru to yayi asara.
Gaskiya ne malam. Akarmakalla, Allah saka da alkhairi. Amin. Kuma me za a bayar da abin sadaka?
Ai ni nan da ka gani Malam Talha, wallahi ni na yarda da kaina. Ka bayar duk abin da kai ne, abin sadaka baya kaɗan, baya yawa. Buƙatar malam na ta'ala buƙatar ta biya.
Gaskiya ne.
Kuma an ga canji. Mu fa a zamanin da mu muke wa awaki addu'a. Tunda Allah da ya sa ana ganin biyan buƙata kuma yaro ya nutsu.
To gashi malam.
A to, da ka bar shi ma ko kana da marayu a gidanka ba zan ba.
A'a malam, a karɓa dai. Karɓi dai malam.
To madalla, Allah shi karɓa.
Yawwa, amin. To gashi mu je ko?
Ina ma Dalha. Da zafi zafi kan bugi ƙarfe. A bashi rubutun nan. Ka bashi rubutun nan. Kuma kar ka gaji abin da kake wa ɗanka, kai ma Allah sa yi maka.
To insha Allah yanzu ma kuwa. Yanzu ma kuwa. Yanzu yanzun nan. Tashi mutum maza. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwana Madina, kwana maka Alhaji Buba mutan maka mutan Madina.
Allah shiga gafarta malam.
Kayi safa kayi marwa. Kai ka je ka kwana, ka je kai tsayuwar Arfa, ka zo Muzdalifa ka kwana, ka je kai jifa ka dawo gida kai dawafin ƙarshe.
Akramakallahu. Kaga malam na ta'ala mai kwana sallah gangaren uban malamai ba faɗa ba da malam tsakar dare kan jin tsoro.
A gwada man mutum i fito ya gani billahi ladi.
Malam na ta'ala mai 69.
Kai ka cinye ɗayar?
A ba ni ba ne malam.
Alhaji Buba, kar ka ƙara gaya mun mai 69.
An gama.
60 goma cas nake da ita.
Akramakallahu an gama.
Na cike ta izu 600 ba wasa ba ne.
Gaskiya ne malam.
Ehe.
Gaskiya ne. Malam.
Abin da ya kawo ni wajenka, na gaji, na gaji, na ƙara gajiya kuma. Al'amarin yaron nan na canja taku.
Ɗan baba?
Ɗan baba. Duk ran da na yi arba da ɗan baba a gida, na gan shi ya shiga cikin ɗaki, ba zan ce ya shiga ba. To zan mai da ƙofa in rufe, in datse da kwaɗo, in sa ɗan mukullin a aljihuna. Abinci ma sai dai a bashi ta windo.
Haba Alhaji, ya za ka yi wannan aiki? Ai idan Allah ya bayyana ɗan babaran da ka gan shi, sai ka zo ka gaya min. Akwai aikin da zan yi na kafewa, za a kafe shi. Ai ban taɓa maka koren wuridi ba. To zan ma koren wuridi akan ɗan baba, akan ɗanka za a fara. Za a kafe shi, billahi lazin ka aike shi da kuɗi ko ƙofar gida kai ko akwatin kuɗi ga a ƙofar ka ba zai ɗauka ba. Ai kafe shi za a yi. Kawai ka zo ka ce malam na ta'ala na ga ɗan baba, shikenan ka gama aiki.
Ga wannan malam.
To madalla, Allah ya biya.
Amin amin.
Allah shi saka da alkhairi.
Amin amin. Kuma malam, duk ran da Allah ya bayyana ɗan baba, na gan shi, wannan shawarar taka ita zan bi. Zan zo kawai a kafe shi nan da ƙofar gida kar ya fita.
Mommy, da Allah ku yi haƙuri duk abubuwa da ya faru. I am so, so sorry.
No, Samuel, please, forget about it. Besides, there is nothing to be sorry about. Tun da zo da ka shigo gidan nan kana ta apologizing. It's okay, please. Huh?
Ban zata cewa abin zai zama worse haka ba. I mean, look at this nasty place that you're now living. Ta yaya ma kuka zo nan ma da kuna zama nan? Mommy, I'm deeply sorry. Mommy. Mommy, ga makullin gidan naki. Yes. Da na daddy, da shagon shop na daddy. Duk makullin suna gurin. Ga makullin motar ki. Ga wannan makullin kuma na motar Stephanie, amma wannan ina so a ba daddy.
Okay.
Yanzu in mun fita zan je siya Stephanie wani sabon mota, mommy.
Wow.
I am deeply sorry, ma.
Samuel, thank you so much.
Mommy,
Thank you so, so much.
Can you stop thanking me, please? Can we just go back to business, please?
Of course, why not?
Thank you.
Maza ka wuce, ka kai wa ummanka rubutun nan gida. Ka ce mata maza ta ba ka sha kafin in dawo, akwai aikin da mai gari ya yi min. Ka ji ko?
To, Abba.
Ki wuce. Kame, kame, kame. Haba, kame. Ina taimaka magana.
Malam Tsala.
Kaga dan halak, yanzu nake niyya dama tun ɗazu nake niyya in je in same ka. Ashe kana nan haka.
Lafiya?
Ka san mu ba ma faɗar magana idan dai ba mu ga zahir ba.
Na'am.
Kwanakin baya na ɗan yi maka wata magana. To shine ka ɗauke ta kamar sai na ga baka fahimce ni ba, ko kuma in ce a'a baka yadda da ni ba, kana ɗan wasu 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 wasi.
Wace magana ce?
Magana mana ta Malam Ayuba da 'yar wajenka.
Malam Tsala kenan. To Malam Ayuba dai dubiya ya je gidana, ba wajen 'yata Hannatu ya je ba.
Cap! Haram giya a gidan liman.
Ai ba ma gidan liman kawai ba, gidan kowa ma giya haramun ce.
To bari in ka ji in gaya maka kame. A yau ɗin nan Ayuba mai gadi ya tabbatar min da cewa 'yar wajenka zai aura, har ma alkawarin wato alewa ne mata ɗaurin aure, saboda ka san ni Allah bai hore min abin sayan dibino ba.
Malam Tsala, ka san ba na son wasa, ba kuma na son mai wasa, ni kuma ba a yi mun. Wallahi, wallahi, ka san Allah kenan?
Kwarai kuwa.
To idan na je gidana na bincika, na ga zancen nan ba haka yake ba, so kake yi ka haddasa min fitina a cikin gida, wallahi sai ka gwammace baka zo duniya ba.
To idan ka je gidan naka ma, ka duba leda mai zube.
Mai zane-zane?
Kwarai kuwa, mai wato ruwan baki Mai layin baki da ruwan kunun ɗorawa. To shi ne wannan kyautar a ciki na kayan shafe-shafe.
Mommy, so anjima sai ki tura mun account number ɗinki in saka miki 10 million.
10 million?
Kuma idan daddy ya dawo, ki gaya mai shi ma ya tura mun account number ɗinsa.
I'm so grateful.
Mommy, anything for you, I've told you.
Na gode.
Zan tafi yanzu.
Oh.
Okay.
You going?
Yes. Will you be free later? In zo in ɗauke ki mu fita. Ki dan nuna mun places. At least let's get to know ourselves better. How about that?
Yes, as you wish.
Yes. Thank you very much. You are the best thing that has ever happened to me. Na gode sosai, my love. Thank you.
You're welcome.
Mommy, can I go now?
Sure, my son.
All right.
You're going?
Yes. I will come back later for you and pick you.
Oh. Let me see your.
Ga 'yan biki-bikin nan a nan gurin.
A'a. To, yau kuma mai gida da wacce ka shigo, ko sallama babu?
An ƙi a yi sallamar ba za a yi ba. Wai Adama, me kike nufi da ni a cikin gidan nan ne?
Aha. Ban gane me nake nufi da kai a cikin gidan nan ba. Yau abin da na gada mana alheri.
Wallahi ƙarya kike, baki gaje shi ba. Babu wani alheri da kike shuka a cikin gidan nan.
Ka ga da Allah da ka taka mai. Ba wani biye-biye da za ka rinka mun. Ka fito min saka mutum. Ka rinka wani karkace-karkace kana tsuguni tashi. Ka fito min a mutum ka ce ga abin da aka yi Adama. Ka zo kuma kana wani biye-biye.
Adama, a can baya ban yi miki magana akan Malam Ayuba ba, kika ringa mun wasu biye-biye da ƙauli da ba'adi na banza na wofi.
Na shiga uku, wani abun kuma aka ce maka na yi ni da Ayuba?
To wallahi yau Allah ya tona asirinki, ƙaryar munafunci ta ƙare. Waye ya kawo wannan ledar gidan nan? Ke nike tambaya.
Sai da fa na faɗa ma ka daina shigowa gidan nan a daidai wannan lokacin. Ko da kana cikin gidan nan ka riƙa kwanciyarka a can baya kana kwanciyarka.
Haba mami, bayan ne sai ke ta zama shiru, ni na gaji da zaman bayan ne shi yasa na fito.
Ba haka za ka ci gaba da haƙuri har sai ƙuran nan ta lafa. Na rarrashi babanka ya sauko ya daina fushi da kai.
Dan Allah dan Annabi na yadda ni dai na yi laifi. Dama abin da yasa ban sanar da kai ba saboda na ga baka da lafiya ne. Shi yasa ban gaya maka ba mutum ba shi da lafiya. Ka ɗauko wani zance kuma cikin zance ka ɗora masa.
Wallahi Adama baki da hankali, ina jin ƙwaƙwalwarki ta daskare. Ban sani ba ko haukacewa kika yi. Nake zaune da ke kike ta wahalar da ni. Yanzu in ban da rashin hankalinki, yaya za a yi ki ce za ki aurar da yarinyar nan a irin wannan halin da take ciki? Yanzu ke wannan bai zame miki abin kunya ba? Ke kuma Hannatu, kin san da wannan abin amma baki taɓa faɗa min ba.
Dama ni wallahi baba.
Ke me? Rufe min baki dan ubanki ka barai. Sarkin tsinannen surutun tsiya, tashi ki ba mu guri. Ina faɗa tana faɗa. Za ki tashi ko ba za ki tashi ba?
To don me za ki kore ta? Ba a kanta ake yin maganar ba?
Ka ga mai gida. Dan Allah dan Annabi ni dai ka bar maganar nan ka yi haƙuri. Ni fa ban yi haka da wata manufa ba. Ka yi haƙuri na yi ne don na nema mana rufin asiri. In aka auri Ayuban na ai kaga rufin asirinmu ne.
Rufin asiri ko tonon asiri? Yanzu yarinyar da take cikin wannan halin, Adama, ita za ki ce za ki aurar? Yanzu idan kika aurar wa da Ayuba ita ta je ta haihu ɗan nawaye.
Dan Allah dan Annabi ni dai ka yi haƙuri mai gida. Ni dai mafita nake nema mana.
Ba wata magana mafita. Bari ki ji, wallahi, wallahi, wallahi kin ji uku kenan. Adama, idan kika ga na bari an yi auren nan na Ayuba da Hannatu, sai dai in bana numfashi.
Dan Allah dan Annabi mai gida ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Ba wani abu yasa ne haka ba, neman mana mafita nake yi mai gida. Wallahi mafita nake nema, ka yi haƙuri.
Wannan abin da kike yi, wallahi ko a sutun yaro maraya ba zai yi shi ba.
Ni ki bani ko ₦4,000 ne in je mu ɗan raƙashe da abokanaina.
Ka ganka ko? Ana ga yaƙi kana ƙura. Sai ka bari baban naka in ya dawo mu ga me za a samu a hannunsa.
Jaɓija.
Maza ka ɓuya, maza ka ɓuya ga baban.
Hajiya Bilki. Hajiya Bilki. Ashe kin san inda yaron nan yake? Amma kike min yawo da hankali kike wahalar da ni?
A Alhaji. Ni ma ban sani ba.
Ba wani a Alhaji. Ba wani abu da zaki gaya min. Ki bar ni faɗa abin da ke zuciyata. Na farko kin sa na kwashi kuɗi. Na je na ba malamai a yi addu'a. Na ɗebi kuɗi na kuma bayarwa kuɗin abin yanka. A'a, kuma yanzu kina zara ido kuma ɗiban kuɗi na baki. Saboda ke ce ganyen rogo kullum hannun ki a buɗe yake ɗebi kuɗi na in baki. Kina sa na asara. Wannan yaron kin san inda yake kin ɓoye min. Gashi na zo na kama ku Allah ya tona muku asiri.
Alhaji ka ki bari na in faɗi tawa maganar.
Ba wata magana da zaki faɗa min. Ba wani abu da zaki faɗa min. Kin cuce ni. Yawwa, duk wani hali da wani abu da ɗan baba ike yi, ke kike ɗaure magindi yake daɗa lalacewa yake daɗa watsewa. Kike sa shi yake duk abin da yake yi. Daga ne magana ki hana ni. To shi kenan tunda abin haka ne. Daga yau kya ƙara min irin haka dan gaba ɗaya daga ke haɗan naki sai ranku ya ɓaci. Sai na ɓata muku. San ba zan bar wannan magana ta wuce haka ba. Za ku ga matakin da zan ɗauka gaba ɗaya daga ke haɗan naki.
Wai dan ubanki Hannatu ba za ki fito ki kawo min lambar nan ba ne? Ha!
Yawa ina ga lambar.
A'a, in ga samu ita a nan.
Oh to.
Saboda gara ki maza ki kirawo min shi. Dan yanzu na san kamai zai je duk inda yake ya neme shi sai ya yi kutun kutun din da ya bata min al'amuran nan namu, duk ya bata mana seti.
Yawa inda gashi ya daga.
Ta shiga?
Eh, ta shiga.
Yawwa. Alo?
Eh, hello. Eh, ina jinki. To wannan munafikin ne ya kwashe ya faɗa masa? To, na san wanda ya kwashe ya faɗa masa. Ba komai, zan yi maganin abun. Ba komai, zan yi maganin abun.
Mai gida, kai da wa kuma haka?
A'a, ni da wani abokin aikina ne.
Yawa mai gida, dama so nake in dan je gidan Adama ko zan.
Ki haƙura, ba inda za ki je, ba inda za ki fita, koma gidan waye.
Dan Allah ka bar ni je mai gida, wallahi wani sako kawai zan kai mata.
To ni dai na dai gaya miki ba inda za ki fita, sai kuma in ga wata kalata, in kuma ke ce mijin sai ki faɗa yanzu in ji.
Kai mai gida. Da girma na tsofai tsofai da ni zaka hana ni fita kai mun kulle mai gida.
Sai ki kuma koma yarin sai ki ma koma yarinya, ni dai na gaya miki.
My dear
Oh, Nasir, sorry. Ai, ban samu damar replying din message naka ba ne. I couldn't reply your message. I was engaged ne with something inside.
To amma kuma at least ai ya kamata ki sanar da ni. Tun ga kin saka ni cikin damuwa yanzu ai.
Kaga yanzu ba zan iya ganin ka ba, okay? Maybe you should come back another time or something. Ka gane, maybe ka dawo wani lokacin. Yanzu ba zan iya ganin ka ba, ina cikin damuwa. Okay? Just go, please.
Wai kina nufin da tafi kenan?
Ka tafi mana.
No, Stephanie, I know you are joking. Kin san mama na wasan da ke ai. Dan Allah ki daina wannan magana.
Joking kamar yaya? I am serious. I said you should go. Okay?
Stephanie. Nasir ɗinki ne ba?
Nasir din ne mana dama. Ka duka ban gane ka ba ne? Kai din ne, I said you should go. Please.
Stephanie, me yake da miki ne wai? Ki faɗin damuwar ki mana.
I am fine, okay? Kawai ba zan iya ganin ka ba ne yanzu din. I am okay, kar ka damu, ba sai na faɗa maka ba. Just please, just go.
Malam, barka ne.
Barka ka dai.
Allah, Malam Tsalhafa.
Tsala tun da mai gari ya aike shi wallahi har yanzu kaga bai dawo gidan nan ba.
To mai garin fa?
Shi ma yanzu mai gari ya shiga cikin gida. To akwai wani bayani ne? Kaɗan tsahirta kaɗan yanzu mai gari zai fito.
A'a, kar ka damu. Ba dai nan ne gurin mai garin ba? To zan je in dawo, amma ba ni kaɗai ba.
My daughter.
Yes, mommy.
Yau ina farin ciki sosai da kika ɗauki wannan decision nan naki. Kin gan yanzu duka mu iyayenki za mu yi farin ciki da ke sosai.
Mommy, to ai every daughter wants her parents to be happy with her. Kowace ‘ya tana son iyayenta su farin ciki da ita.
That's true. Duk wannan heavy makeup ɗinki da kayan nan da kika sa duk fita da Samuel ne?
Yes.
Chineke. Chineke ịdị mma o, ịdị mma, ịdị mma ee, ịdị mma o, ịdị mma, ịdị mma ee, Chineke ịdị mma o.
Ba Talha, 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 da kai fa nake. Kai Talha. Ga ina magana kana ji, da kai nake.
To gani, sai ka bani abin da zaka bani.
Wai
Ayuba.
Me yasa kake shiga harkata ne?
Ayuba, kanka ɗaya kuwa?
A'a, kai na dubu, ba kana da hannu ba, ka shafa ka ji mana.
Amma ai ya kamata ka sassauta min rikon da kai min. Dole ne in bi ba'asi. Mene maka da haka zo haka riƙe ni?
Wa ya ce ka ringa shiga harkata?
Au, abin arziki ne ya zama tsiya? Kar ka manta fa ni ne alƙawarin sayan alewa na ɗaurin aure.
Ba na so riƙe tsiyarka. Na ce ka riƙe tsiyarka. Kuma ina tabbatar maka daga yau ba za ka sake yi wani gulma ba. Dan sai na yi ƙasa-ƙasa da kai a gurin nan.
Ni ba zan yi rigima da kai ba, amma sassauta min wannan riƙon da kai min, kar ka yi kisan kai. Sannan kuma ka ji abin da zan faɗa maka.
An ƙi a sake ka ɗin.
Wannan riƙon da kai min, hukuma ka riƙe. Dama akan hanya nake, mai gari ne ya aike ni. Kaga ka hana aikin hukuma kenan. Idan muka je gurin mai gari, ka san abin da ka gaya masa.
Duk sharrin da za ka ƙulla ka ƙulla. Ai shi mai garin ba mahaukaci ba ne da zai yarda da kai. Ka daina ma wani kewaye-kewaye. Yanzu ka ce tak ka ga yadda zan yi da kai a gurin nan.
Ba zan yi faɗa da kai ba. Ni dai buƙata ta mu ƙarasa wajen mai garin. Kaga in ya so sai a mana sulhu. Kar maka aika aika.
Kai wa kanka kai. Mu je.
Bismillah. Yawwa, ai azumi abun ne sai du'a'i azumi.
Malam, yau dai ka je gun mai kifin nan, ka ɗan samo mana mu saka a miya.
Gaskiya ne. Ai jiya na baki ajiya daren jiya ko?
Suna ɗaki.
To ki shiga ki ɗauko 300.
Eh.
Sai ki haɗa da wannan sai ki nemi almajiri.
Eh.
Sai ya je ya siyo kifin.
To shi kenan malam.
Kuma kin ga na manta ma.
Eh.
Akwai taron alarmomin nan da aka gayyace mu.
Eh.
Duka a ranka ta duk wani Alaramma mai ji da kansa to ya kamata na halatta. Kar ba a ga malam na ta'ala ba, su Malam Hassan kuma suna can yan sa ido. To kin ga ina mai 69 ma an yi gwagwarmaya da ni balle ta cika 10. Eh, to ya kamata in je.
To ai malam ka makara yanzu ma.
Ba wani makara da ne.
To malam, ba almajiri ko ɗaya a cikin gidan nan. Da Allah ka yi haƙuri. In na ɗauko kuɗin nan na baka, in ka je waje ka sami yaro sai ka ba shi ya kawo min saƙon.
Ke dai shiga ki ɗauko min kuɗi kawai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Azum azum. Shiga ki ɗauko kuɗin nan a zo yau, ai duk abin da yake so ki ci a duniya za a ci. Wallahi tallahi za ki ci.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Malam, na shiga ɗaki na duba kuɗin nan ban gan shi ba.
Kamar yaya? Ke kaɗai a cikin ɗakin, waye zai shiga ɗakin ya ɗauki kuɗi?
To, ni dai malam wallahi maganar gaskiya nake gaya maka. Ka san ni ba zan kawo maganar ƙarya a wannan al'amarin ba.
Kar ki mun wasa, don Allah ki shiga ki ɗauko min kuɗin nan. Kin san fa yanzu na makara fa.
Malam, ni dai ɗakin nan babu wanda ya shiga ɗakin nan.
Waye ya shiga ya ɗauki kuɗin?
Babu wanda ya shiga ɗakin nan sai almajiri, sai wannan yaron da ka aiko. Shi kaɗai ya shiga ɗakin nan malam.
Kallamu na ya shiga ɗakin ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai yaron nan ko shekararren bera bai kai shi barna ba.
Kai!
Shekararren bera billahi lazi da kin san halinsa ba zai shiga ɗakin ki ba.
Ai to malam, ka bi shi, kai sauri ka je ka karɓo kuɗinka. Saboda kaka tafka asara. Dan kai za ka yi asara, ni babu ruwana malam.
An samu aka sai a rubutun nan na farko. Rubutun da ne niya ba shi na bashi ba.
Ba mamaki. Ba za ka bi shi.
Dole.
In ba haka ba malam ka tafka asara.
An samu akasi. Akwai rubutun da nake da koren alƙalami ba shi ne ba wallahi. Da bai isa ba wallahi.
To je ka dai malam, bi shi ka je ka karɓo kuɗinka. Haka kawai.
Duka sai rana ko ruwan sama.
Wannan zub da mutuncin har ina aurar da yarinya da tulun ciki.
Kar ka dira min baki na kurya masu gantsa kuka.
Ni ba ɗanka ba ne, ni abokinka ne.
Ya ma.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kuma har yanzu muna da buƙatar ka.
Babu wani abu, malam.
Na san ba za ka juya mana baya ba.
Yaushe ka fara karɓar kuɗin haraji? Wai kai ba malam makaranta ba ne?
Ba bashin suka je ka ciyo ba, za a dinga zuwa yana sintirin neman ka a fusace.
Daɗin Kowa. Sabon salo.